Gabatar da Professor. To, kamar yadda aka sake ba da umarni yanzu, babu zancen da ake gabatar da wannan tattaunawa. Na ɗaya kenan. Sannan 'yan jaridu da suke tsaitsaye, do Allah su zazzauna idan halin hakan zai yiwu. In ba wanda aikinsa ya kama na wajibi sai ya tsaya ba, to do Allah a yi haƙuri a samu wuri a zazzauna. Abu na uku shine, saboda yanayi na lokaci, ba zai yi kowa da kowa ya gabatar da lokacin kansa ba, sai mu cinye lokacin. Amma ina ga in malam ya gabatar da kansa da ragowar za a tattauna da su, wato kamar mutum biyar kenan na zama ya wannan ya isa, ba sai kowa da kowa ya gabatar da kansa ba. Masha Allah. Saboda haka zan miƙa abin magana ga Malam Abdul Jabbar domin ya gabatar da kansa.
Sunana Abdul Jabbar Kabara, almajiri ne ni mai nema. Mai nemansa kuma mai hidimarsa kuma mai ƙoƙarin fahimtar gaskiya da fahimtar da ita da ɗaukar ta daga inda ta fito, in ta tabbata gaskiya a wata. Wannan shine tarihi na.
To, ina ga watakila akwai 'yar matsala, inda za mu iya samun abun magana na daban. Ko mutanen Government House, ina Abubakar Balabi, a samu na abun magana domin a yi gurbin wannan. Yauwa, gara a kawo wani domin yau ga sauran iyaye malamai kuma za su ci gaba da gabatar da kawunansu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo, liman a masallacin Al-Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki a nan Kano, kuma malami mai karantarwa a College of Education da ke Gumel.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid Abu Rumaisa, ɗalibin ilimi na mataki na kammala digiri na na biyu a Jami'ar Bayero, sannan kuma marubucin littattafai wanda na rubuta Sitar da kuma littafi na Al'anwarul Kashifa li Abatil Muqaddimatul Azifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abubakar Sani Madatai, ɗaya daga cikin ɗalibai kuma memba a cikin wato Majalisar Shura na ɗariƙar Tijjaniya. Sannan kuma akwai 'yan rubutu da aka yi, ɗaya daga ciki akwai Raqaul Aswab fi Radd ala Sabil Ashab al-Mudda'i annahu min dhawil intisab. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Sunana Mas'udu Mas'udu Hotoro.
Alhamdulillahi, kamar yadda aka ji kuma aka gani, malamai da za su yi tattaunawa sun gabatar da kawunansu. To amma ba tattaunawa ce za a yi tattaunawa kamar ta hira a teburin mai shayi ba. Tana da tsari da ƙa'idoji domin a yi magana ta fahimta. Amma kafin a yi bayani dangane da tsari da ƙa'idojin da za a gudanar da wannan tattaunawa, zan gayyaci kwamishina na ma'aikatar addinai ta jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adamu, Baba Impossible, domin ya yi wa kowa da kowa barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mai girma shugabanmu, shugaban hukumar shari'ar addinin Musulunci ta jihar Kano, Saidi Muhammadu Bashir, dukkanin manyan shehunan malamai da suke a wannan guri da kuma ma'aikatan gwamnati, ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina gabatar da saƙon lale marhabun ga dukkanin waɗanda suka zo wannan guri. Sannan muna son mu sanar da jama'a cewa wannan taro ya faru sakamakon ƙorafi da waɗansu yankin malamai a jihar Kano suka kawo wa gwamnati, cewa ɗaya daga cikin malamai a wannan jiha, Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, ya yi waɗansu kalmomi ko kuma yana yin waɗansu kalmomi na ɓatanci ga Manzo sallallahu alaihi wasallama. Mai girma gwamna ya ce ba a karɓar ƙorafi da baki, sai su je su kawo shaida wacce za ta nuna haka. Suka tafi suka kawo mana, suka kawo gwamnati cikakkiyar da suke yi. Ke na ɗaya, na biyu, na uku, na Sai malamai suka rabu biyu. Waɗansu suka ce, gwamnati ta ce a'a, tunda dai ya roƙa ya kamata. To muka shiga shiri, aka sanar da shi, aka sanar da malamai, gwamnati ta shirya komai. Sai aka samu kuma daga wajen gari ma Sarkin Musulmi ya fito ya ce ba a buƙatar sai an yi. Jama'atu Nasril Islam suka ce a su ba ma sa goyon baya. Supreme Council for Islamic Affairs su ma suka ce ba sa goyon baya. Aka samu kuma malamai ɗaiɗaiku na jagorori irin su Sheikh Yahaya Jingir, irin su Dr. Gumi, irin su a nan garin ma akwai irin su Malam Ibrahim Daurawa, akwai haka, duk sun ce kada a yi. To gwamnati ta rasa inda za ta yi. An ce a yi, an ce kada a yi, amma shi Malam Abdul Jabbar yana insisting cewa yana fa son a yi mara adalci, yana son a yi mara adalci. To gwamnati da ce kai, mai girma gwamna ya ce mun yanke shawara, mun ɗauki ɓangaren da ya ce a yi, tunda shi ya ce a yi mara adalci, ya kamata a yi masa adalci. Wannan shine abin da ya tara mu, kuma akan haka za a yi wannan. Abin da muke jan hankali mutane, ya kamata mu yarda cewa duk wanda yake cikin wannan ɗaki musulmi ne, ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Sayyidina Rasulullahi annabin Allah. Idan akwai 'yan bambance-bambance a tsakaninmu, dama a Musulunci an saba samun bambance-bambance da tsakani-tsakani. To kada wannan ya zama kamar wani abu ne na kokawa, oh, an kada wani ko a'a, ina gaskiya take a bita. Wanda duk yake akan gaskiya shi ya kamata a bi. Yin haka shine taimaka addinin Musulunci, shine ba da zaman lafiyarmu, shine rashin raba kanmu. Da waɗannan 'yan kalmomi muke don mu fito da wannan gwamnati, mutane su ji ra'ayin gwamnati, ba wani take goyon baya ba. Da Malam Sheikh Malam Abdul Jabbar da kunzumin malaman nan a fuskar gwamnati ɗaya suke, 'yan ƙasa ne, musulmi ne, malamai ne a wannan jihar. Ba waɗansu take goyon baya ba, ƙoƙarinta shine kada fitina ta tashi. Saboda haka wannan zama za a yi shi ne da buɗaɗɗiyar zuciya, inda duk ta kwana sha ne, inda duk aka samu aka yi rinjaye, wannan shine.
Sannan daɗin daɗawa, lokacin da aka zo aka shirya, mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kira ni, ya kirawo shugaban 'yan sanda wanda muke tare da shi. An tattauna cewa a fasan yadda za a yi a ɗauko Malam Abdul Jabbar daga gidansa a kawo shi nan safely, wato cikin aminci. Sannan in aka gama kuma a mayar da shi ga iyalinsa cikin aminci. Su ma malaman nan a tabbatar an kawo su nan cikin aminci kuma an mayar da su cikin aminci. Shi sa gwamnati ta tabbatar da an samu bas, an ce malaman su taru a waje ɗaya, suka taru, aka ɗauko su gaba ɗaya aka shigo da su. Yanzu in an gama kuma za a kwashe su gaba ɗaya a mai da su inda aka ɗauko su, kuma kowa ya tafi gida. Sheikh Malam Abdul Jabbari, shugaban 'yan sanda ya yi nufin zai je ya ɗauko shi. Abin da yake gaya mana shine ya ga an makara, shi kuma an bashi 8:30, shi sa ya ɗauko tawagarsa da shi da almajiransa, yaransa suka taho. Amma dai abin da gwamnati ta bashi ya yarda, yana nan tare da mu, da shi kaɗai da mutum biyu. To kaga wannan, alhamdulillahi, muna gode wa Allah. Allah ya sa a yi taron nan lafiya a kuma ƙare shi lafiya. Allah ya sa a yi taron nan lafiya a kuma ƙare shi lafiya. Zan tuna wata kalma, ba musulmi ne ya faɗe ta ba, amma in kalma ta dace sai a yi amfani da ita. Lokacin da aka gama yaƙin Biyafara, daga wani ya tashi zai jawabi, sai ya ce wato a wannan babu nasara ga wane, babu riba ga wane. Haka ya faɗa. Duk ɓangaren guda biyu ba wanda yi nasara, ba kuma wanda ya ci riba. Da haka mu burinmu a nan ba a kada wani ko a kada malaman nan ko a kada shi Malam Abdul Jabbar, a'a, ina gaskiya take a fitowa da mutane yadda mutane za su ɗora a kanta. Ina fata da waɗannan 'yan jawabai, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, muna wa al'ummar jihar Kano lale marhaban. Allah ya sa a yi taron nan lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, ɗan abu kalilan da zan ƙara shine ƙa'ida ta hukumar 'yan sanda ta cewa idan an tashi daga wannan taro, 'yan sanda za su mayar da Malam Abdul Jabbari da almajiransa gida. Ba wai su da kansu za su tafi kamar yadda suka zo ba. Za a mayar da su gida saboda dalilai da su jami'an tsaro su suka sani, wallahu alam. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ganin cewa mun ɗan ɓata mintuna kafin fara wannan tattaunawa, zan miƙa abin magana ga shi jagoran wannan zama, Profesa Salisu Shehu, wanda zai bayani dangane da ƙa'idoji na wannan tattaunawa. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai girma kwamishinan harkokin addinin Musulunci na jihar Kano, mai girma shugaban wannan hukuma ta shari'a ta jihar Kano, masu girma kwamishinonin wannan hukuma, masu girma malamai da suka hallara a wannan majalisi, sauran jami'an gwamnati da jami'an tsaro da 'yan jarida, jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma kwamishinan harkokin addinin Musulunci ya yi bayani a fayyace na makasudin wannan zama. Saboda kula da lokaci, ba sai na kuma maimaita abin da ya faɗa ba. Bayanan da ya yi na makasudin wannan zama da manufar da ake so a cimma ta tabbatar da gaskiya, kuma duk inda gaskiyar ta fito a ɗauke ta a karɓe ta, da kuma wato misali tabbatar da kwanciyar hankali da lumana a jihar Kano da wannan ƙasa tamu baki ɗaya, ba sai an kuma maimaitawa ba. Don haka kai tsaye zan je ga bayani akan ƙa'idodin da wajibi ne kowannenmu da ike nan ya kiyaye, kuma wannan ƙa'idoji an bani su a rubuce. Zaman nan za a gudanar da shi da harshen Hausa.
Amma wannan ƙa'idoji an kawo su a rubuce da harshen Turanci. Saboda kasancewar bayan wannan zama abubuwan da ake naɗa a na'urori za a fitar da su kuma duniya gaba ɗaya za ta gani, to zan karanto da Turancin ina fassarawa da Hausa, domin wanda baya jin harshen Hausa ma ya ji irin yadda aka gudanar da wato ainihin misali wannan zama. Don haka ga waɗannan ƙa'idoji. Na farko, that the objective of the debate shall be to seek the veracity, authenticity, validity, legitimacy, and truth or otherwise of the viewpoints expounded by Sheikh Abdul Jabbar in his various contentious preaching and writings regarding Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his companions, and some notable Islamic scholars of high repute, with proof from the Quran, prophetic hadith, and other widely accepted sources of Islamic knowledge and jurisprudence. Cewa manufar wannan zama da za a yi, wannan munazara ko muhawara da za a yi, ita ce a tabbatar da wato gaskiya da inganci da dacewa da haƙiƙanin wato gaskiyar irin wato ra'ayoyi da Sheikh Abdul Jabbar yake bayyanawa a wa'azinsa wanda ke cike da wato ainihin misali husuma, da kuma a rubuce-rubucensa wanda yake yi game da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma manya-manyan mashahuran malaman Musulunci waɗanda muke ganin girmansu baki ɗaya. Kuma waɗannan bayanai na tabbatar da ingancin irin wa'azin da Sheikh Abdul Jabbar yake yi, za a gina su ne akan doron nassoshi na Ƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan wato littattafai waɗanda muka yadda da su marja'o'i ne, wato makoma ne ga kowane mai bincike na ilimi a Musulunci, wato wajen tabbatar da gaskiya da kuma wato abin nan fito da haƙiƙanin ilimi sahihi. Sannan ƙa'ida ta biyu, that the contentious viewpoints, points of view or statements made by him must be clearly identified, itemized, and read to the two parties in the debate to allow for logical presentation and coordination. Cewa waɗannan bayanai da Sheikh Abdul Jabbar yake gabatarwa waɗanda suke cike da wato ainihin misali husuma, za a fito da su a fayyace, za a yi bayanin su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, kuma za a karanta ma dukkan janibobin guda biyu, kowa ya ji komai a fayyace, saboda a samu gudanar da wannan tattaunawa a kan tsari. Abu na uku, that each side to the debate should be given fair and equal opportunity to present and defend its point of view. Dukkan ɓangarorin guda biyu kowa za a yi mar adalci wajen ba shi cikakkiyar dama irin wacce aka ba ma ɗan uwansa wajen bayyana ra'ayinsa da tabbatar da hujjojinsa. Kuma a wannan gaba zan yi bayanin cewa yadda zaman zai kasance shine kowane ɓangare za a ba shi minti 10. Na'am? Ban ji ba? Ai, ok, to shikenan. Na huɗu, that authoritative, acceptable and clear evidence must be presented by the debaters to prove or support a claim. Cewa wato hujjoji waɗanda suke ingantattu kuma karɓaɓɓu a wajen duniyar Musulmi su ne masu muhawaran nan za su gabatar kuma su gina bayanansu a kai. Ya kamata mu ja layi a ƙarƙashin cewa hujjoji ingantattu kuma waɗanda suke karɓaɓɓu a duniyar Musulmi.
Na biyar, that accuracy while referring to or quoting authority, Quran or Hadith, etc., must be observed by the debaters. Wato dole kirdadon daidai, itƙani na nassosin Ƙur'ani da hadisi, dole a kiyaye itƙani wajen karanto ayar Ƙur'ani da kuma nassin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanto aya ba tare da lahani ba, a karanto aya ba tare da wato cakuɗa ayoyin Ƙur'ani ba, sannan a karanto hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda suke, kamar yadda suka inganta a littattafan hadisi. Abu na shida, that parties to the debate must exhibit high sense of decorum, decency, respect and regard to one another in their presentations. Cewa duka ɓangarorin nan wajibi ne, ba ya kamata ba, wajibi ne su kula da mutunta juna, kuma su kula da mutuncin kansu, kuma su kula da girmama juna, sannan kuma su kula da wato ainihin misali ɗabi'u na nagarta wajen gudanar da muhawararsu. Kuma a nan za mu tabbatar cewa duk lokacin da abokin muhawara yake bayani a cikin lokacin da aka bashi, ko yaya ka ji ya faɗi wata magana da ta sosa maka rai ko ta yi maka ƙaiƙayi, lallai ba za ka katse shi ba, ba za ka sa baki ba. Kuma idan aka samu wannan, mai girma kwamishinan harkokin addinin Musulunci ya san dole a yi horo a kai, domin ba za mu bari husuma ko hayaniya ta faru a wannan zama ba. Muna so a gabatar da komai cikin nutsuwa. Kuma ladabi ne na zama a Musulunci da tattaunawa da muhawara cewa babu muƙata'a, cewa wato ɗan uwanka yana magana ka saurara. Duk yadda ka ji ka saba akan wata magana, kana da lokaci, za a baka lokacinka. Sannan abu na takwas, that the allotted time for each speaker should be stated before he commences and will be notified and stopped as it expires. Cewa lokacin da aka yanke ko aka sahale ma kowane mai magana, za a ambata masa lokacin. Kuma kamar yadda na yi bayani a yadda aka tsaro, kuma ina jin an gabatar da takardar tsarin gudanar da taro ga kowa. Malamai da za su gabatar da tambaya ga Sheikh Abdul Jabbar, za a ba su minti 5 su gabatar da tambayarsu. In sun gabatar da tambayarsu gare shi, za a ba shi minti 10 ya gabatar da amsar da zai bayar a kan tambayar da aka yi masa. Idan ya ba da amsa a cikin minti 10, ga timekeeper nan yana kulawa, yana kiyayewa. Sai kuma su ɓangaren su a ba su minti 10 su yi tsokaci akan amsar da i bayar. Baicin wannan kuma za a kuma komawa kan Malam Abdul Jabbar, a ba shi minti 5 ya yi ɗauraya akan wannan abin da i gudana. Sannan kuma a kuma komawa ta kansu, su ma a ba su minti 5, su ma su yi ɗauraya akan abin da suka gabatar ko akan abin da ya faɗa. Wannan shine tsarin da za a gudanar da wannan taro. That the moderator at the end of the debate shall announce his verdict on the debate or dialogue based on the veracity of the participants' arguments and proof of evidence presented. Cewa shi mai gudanar da taro, mai shugabantar taro, wato ni da nake jawabin nan, Allah ya mana taufiki, a ƙarshen kowace muhawara zai gabatar da wato hukuncinsa a kan abin da ya gabata na ingancin bayanan da masu muhawara suka gabatar, gwargwadon hujjar da kowannensu i gabatar. Abu na 10, decorum and conduct of the discussants observers, respect and strict obedience to the coordinator and moderator. Respect and honor must be accorded to all. No personal attacks will be allowed. Cheering and all forms of reactions from the audience are not allowed. Wato Dole ne mu kiyaye mutunci da mutunta juna, mu kiyaye girmama juna a gudanar da wannan tattaunawa. Kuma shi wanda yake jagoranta ko shugabantan wannan zama, wajibi ne a bashi girman da Allah i bashi, kuma sannan wajibi ne masu muhawara su girmama junansu. Ba a yadda da wato sara ko zamba ko ɓatanci ko aibatawa ga wani daga cikin da yake musharaka a cikin wannan muhawara ba. Duk kalma ta ɓatanci ko cin mutunci ba mu yadda da ita ba, ba za a yadda ba. Ya kamata, wajibi ne mu girmama junanmu, dukkaninmu musulmi ne, kuma mun zauna a nan dukkaninmu a saboda girmama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata, ya wajaba mu ladabtu da ladabin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Abu na 11, yauwa, wani bayani mai muhimmanci shine babu ziga, babu kirari daga wajen masu sauraro. Ba maganar a yi kirari ko a yi wata ziga ko a yi wani abu da wai zai nuna shajja'a wani ɓangare. Ba a yadda da wannan ba. A nuna cikakkiyar nutsuwa. Sannan babu wani abin da za a yadda da shi na nuna wato tasirantuwa da jawabin da wani ya yi daga wajen masu sauraro. All others in attendance shall be mere observers and shall have no voice during the discussions. Duk wanda ike nan, duk wanda ike cikin nan, to ɗan sa ido ne, in banda waɗannan malamai da shi Malam Abdul Jabbar da kuma waɗannan malamai guda huɗu za su gabatar masa da tambaya. Duk wanda ike nan ya zo ne don ya sa ido. Ba wanda ike da kalma, ba wanda ike da izinin furta wata kalma. Na 12, each topic will be allocated a total of 30 minutes for discussions. Bayanin da na gabatar, amma don jaddadawa, to be split into 10 minutes first and then 5 minutes for each side. Na 13 na ƙarshe, multimedia not exceeding 5 minutes will not be counted part of the time. Any extra minutes will be deducted from the side of the discussant playing the media. Discussions will be paused and compensated in cases of any technical failures or interruptions, etc. Summary of 10 minutes from each side will be allowed at the end of the discussions. Wato abin da ake nufi, za a ba da damar yin amfani da kafofin sadarwa. Wataƙila ko shi Malam Abdul Jabbar ko ɗaya daga cikin malaman nan zai so ya gabatar da wani kaset na audio ko ya gabatar da wani video na jawabi da yake jin ɗan uwansa ya yi da yake so ya kafa hujja da wannan jawabin. To shine ake cewa wannan damar ta gabatar da audio ko video za a ba da dama ta minti 5, amma duk abin da ya ɗori a kan minti 5 wajen gabatar da wannan audio ko video, to za a yanka mintunan da aka bashi. Ma'ana kowa an bashi minti 10, ko ba haka ba? Yana kaiwa minti 6, to minti da minti ɗayan nan, minti 10nsa ya koma minti 9. Shine ƙarshen wato waɗannan ƙa'idoji. Kuma dama an riga an gabatar, shi MC ya riga ya gabatar da jawabi cewa ko mai girma kwamishina ne Cewa kowa i kashe wayarsa ko kuma isa wayarsa.